أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. يومنا 28 ga watan ɗaya. Eh? Na tara? Anya kuwa ba da takwas ba ne? To, 1446, daidai da 3 ga watan zanga-zanga, watan August. Wata mace da ta ban tausayi jima'a nan da ke karanta a BBC, cewa suka ce wai da kanta ta kira ɗanta, ta ce je gurin zanga-zanga, ana jima'a ya aka mata gawa. Ta ce wannan abin ba ta taɓa manta ba a rayuwarta, tunda ya kaga za ta dinga gani ita ta kashe ɗan mako.
Saboda kuɗin rayuwa ga haɓe mutu ba kuma ta kashe.
Ni jiya ya kuɗi ba ta na sa mata suna. Eh?
Ihun ka banza.
Babu masajid, masallaci shine gurin sallah kenan ko? Masajid gurin sujjada, tunda sujud sujjada kenan ko? Masajid kuma gurin sujjada. To me yasa ba sa maraki ba ko? Me yasa ba sa ba? Kaga ai ruku'u ya fi kowane ɗaukaka ko? Ba a sa masa gurin ruku'u ba, ba a sa masa maƙamu ba, ba za a ce masa maƙamu a'a, ko ba za a ce masa majalis ba ko? Amma saboda ɗaukakar sujjada ya aka sa masa masajid. Masjid masallaci. Ya kwaikwayi Imamu Muslim, shi ma a cikin babinsa akwai babul masajid wa mawadi salat. An Aisha radiyallahu anha qalat: amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi bina'il masajidi fi duri wa an tunazzafa wa tutayyaba. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa sahaha irsalahu. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni bi bina'il masajidi. Masajidi jam'i ne na masjidi. Haka masjidi bi kasr jim sai a ce masjidi. Haka jam'in sai ne masajid. Amma kuma jam'i zai iya yiwa jam'in masjadi, masjadi bi fatahil jimu ɗin a ce masjadi, masajidi. Amma masjidi masallaci kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da a gina masallaci, a gina masallaci fidduri, a anguwanni. An gane ko? A anguwanni ya ce a gina masallaci.
Kowace anguwa a giggina masallaci, musamman a curarren gari ne ko kuwa can wacce unguwarsu daban, can ma unguwarsu daban, tsakaninsu akwai gonaki a tsakani, to kowanne su riƙi masallaci. Ba wai ana nufin a riƙi masallaci a kowanne gida ba. Dur ana nufin ƙaba'il ke, anguwa anguwa, kowace anguwa a samu masallaci. Amma aka ce kuma masjadi bi fatahil jim, to kaga ana nufin kowanne mutum a gidansa ya riƙi inda zai dinga yin sallah. Sallar ta nafila ba. In aka ce masjadi, to jam'insa masajidi. To kowanne mutum ya riƙi inda zai dinga yin sallah ta nafila a gidansa, ba ta farilla ba. Ya samu inda zai dinga jan iyalinsa suna yin sallah. Wa an tunazzafa wa tutayyaba, a tsaftace masallaci a kuma sawa masallaci turare ya dinga kamshi. A sama turaren ƙanshi kenan ko? An tahira baitiya lit-ta'ifina wal-akifina war-rukka'i sujud. An gane ko? Don haka shi dar dur ana nufin ƙabilu. Kun fahimta ko? Kamar yadda Allah ke cewa sa'urikum, kaga ba gidan fasiki ake nufi ba ko? Za a nuna muku garuruwansu, garin da aka hallakar da su, kamar garin to kaga kenan dur ana dar ana nufin gari kenan ko? Ma'ana a yi masallatai a garuruwa. A wata riwaya, a wani hadisi ma baqiyat dar illa buniya fiha masajid, babu wani gida ko kuma wata unguwa da ta yi saura da aka gina masallaci a Madina a kewayenta. To amma kaga kaman inda za ka je kaman ka haura kaman jigayen nan, za ka je ka tare da kowanne gidaje, kowanne gida za ga a gonar suka gidansu. Kaɗan ne gurin da ya cure. To kuma zai ga wasu gidan ma mutum uku ne, amma sai su yi masallaci, kowanne da masallacinsu. Amma da haɗawa aka yi masallaci a tsakiya, kaga ai za a yafi ko? Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa sahaha irsalahu. Ya tabbatar da hadisin mursali ne, mana kafin abokan Aisha ɗin wanda ya rawaito hadisin ba bai taɓa ji daga bakinta ba, bai ganta ba, bai santa ba, to shine mursali. Ka ba da labari amma baka faɗi wanda ya gaya maka ba, ya zama mu'allaq kenan, ka rataye yi. To kaga mun duk labarin ma ai duk ratayayye ne ko? Kowanne kawai tsinta za a yi kawai kenan a yaya ta shi. Wa Nabi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qatala Allahu al-yahuda ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid, muttafaqun alayhi. Wa zada Muslim wan nasara. Yahudu wan nasara ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya Tsine wa Yahudawa, ko Allah ya tsine musu. Ko kuma sun ce a ma'anarsa Allah ya kakkashe Yahudawa, ya halaka su. To kaga addu'a ce kenan ko?
Mugun nufi ne.
Ba mugun nufi ba, mugun alkaba'i ko? Me yasa aka tsine musu? Mecece illar da ta sa aka tsine musu? Wannan maganar Annabi ya faɗe ta saura kwana 5 ya bar duniya. An ce ran Laraba ya faɗe ta. Ran Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin ya bar duniya. Shine ya taso ya zo masallaci kansa a ɗaure, saboda ciwon kansa yana ciwo sosai, zafi yana damunsu a kansa, tiririn ciwon kai. Sai ya zo masallaci, sai ya zauna a kan mambari, ya ce ƙatalallahu ne. Saboda a wannan jinyar Annabi sallallahu alaihi, shi sa wasu malaman suke cewa Annabi sallallahu alaihi ya san wannan ajalinsa ya kusa, don haka ya fito ya yi kashedi. To aka tsine wa Yahudawa. To duk wanda ya yi irin wannan abin da Yahudawa suka yi, matsi nan ne. Haka ne ko? Abin da yasa aka tsine musu, ittakhadhu ko? Ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Sun maida kaburburan annabawansu ya zama masallaci. Sun maida kabarin annabi ya zama mai masallaci. A wata riwayar kuma, da Ummu Salama da Ummu Habiba su ne suke hira. Annabi yana kwance bayan da lafiya, sai suke hira, sai suke ba da labarin cocin da suka gani a Habasha lokacin da suka yi hijira zuwa Habasha. Suke ba da labari cewa wannan cocin masunanta Mariya. Suka ce ga cocin nan da kyau take, ga hotuna, ga gumaka, duk an jejjera su. Sai ku Annabi ya ce ula'ika, waɗannan mutanen ba su ne idan mutumin kirki ya mutu a cikinsu sai su gina kabari a masallacin, su gina masallaci a kan kabarinsa, kuma su zana hotonsa. To waɗannan su ne ashararan mutane, mafi sharrin halittun Ubangiji, wanda za su yi a yi kabari kuma a zo a yi masallaci akan kabarin. An gane ko? An yi kabari kuma an zo an yi masallaci akan kabarin. To abinda ake nufi, mai da kabari ya zama masallaci akwai bambanci da kuma a yi masallacin a je a binne mutum a masallacin. Akwai bambanci. Wannan masallacin akan kabari aka gina shi.
Ya zo tare da kabarin.
Shi kuma wannan masallaci ne
Amma kuma kabari ya zo.
Wani masallaci daga cikin masu sallah a masallacin ya mutu, sai aka zo gefen masallacin aka gina mar kabari. Ya shiga cikin hannun ko bai shiga ba? Eh, bai shiga ba.
Wannan zuwa ya tada masallaci.
Na'am.
Zuwa ya tada masallaci kabari. Shi kuma wancan masallacin ya zo tada kabari.
Imam al-Baidawi ya ce lokacin da Yahudu da Nasara suke sujjada a kabari ga annabawansu saboda girmama su, Da haka in sun mutu suna yi wa waliyansu sujada, in sun mutu ma su ci gaba da yi wa kabarinsu sujada. To wannan su ne Allah ya tsine musu. Sai Imam al-Baidawi ya ce, kaji ba, zai Imam al-Baidawi ya ce, amma a yi masallaci a gefen kabarin mutumin kirki don neman tabarraki, ba don girmama shi da ɗaukaka darajarsa ba, a don neman tabarrakinsa, ya ce ba laifi, in ji Baidawi. Sai Imamu Shaukani ya ce wannan an mayar da magana saunin ba ta da ai tun da aka ce an riƙe saboda neman tabarruki, to ita sallah ana yin ta ne saboda tabarrukin wani. In dai aka yi sallah saboda shi, aka zo aka yi masallacin saboda shi, to kaga yan girmama shi, kaga abin ya nema nema ya zama bauta masa kuma ake ko. Da haka babu wani kabari da za a zo a gina masallaci a kan kabarin da gangan. Allah fa baya so ka bauta masa sai ka biyo bautarsa ka jona ta da wani a lokacin da kake bauta masa, ko? Ko ba ka ba ne ba? Ya fi so ka bauta masa shi kaɗai. Don haka Imamu Shaukani yake cewa wannan hadisin na farko da annabi yake cewa ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid, kaga saboda sun riƙi kaburburan annabawan su ya zama masallaci. To kuma kaga fi'ili madi ne ko sun riga sun riƙa. To na yanzu ba ko musulmai fa wanda su kuma yanzu ba su riƙa ba. Akwai ruwaya da ta zo cewa wannan ruwayar kaga ta ce ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. To a wata ruwayar kuma kanu yattakizuna qubur anbiya'ihim masajida, yattakizuna ko kaga suna riƙa kenan ko. To da haka duk mutumin da ya riƙi kabarin wani mutum wali a matsayin masallaci, to yana cikin wannan tsinuwar. Haka ne ko? A wata ruwaya mata Ibn Abbas, wal muttakidina alaiha masajida, muttakidina alaiha ko wanda suke riƙar kaburburan wasu ya zama masallaci, to su ma Allah ya tsine musu albarka. To kaga har yanzu kenan ko? To yanzu idan mutum ya je irin waliyan da ake zuwa, ya je ya gurfana ya yi sallah a masallaci a gurin kabarin wani, ko ya sujada a gurin, ko ya sallah a gurin, bai riƙe shi masallaci ba? Ya riƙe shi masallaci. Don haka lokacin da aka zo faɗaɗa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin Umar bin Abdulaziz, faɗaɗawa ta kai sai an haɗo da ɗakunan matan Annabi, kuma akwai ɗakin Aisha, Annabi ne a ciki sallallahu alaihi wasallam. Da aka ruguje ginin sai aka zo aka yi dan a ɓadda bami gurin kabarin, sai aka yi gini amma ba kwana ba, sai aka yi shi mai rawun, aka yi shi mai rawun a gurin ginin, sai aka yi shi mai rawun, ba a yi kwana ba a lokacin. Sannan kuma aka zo aka yi wata katanga a gurin, yadda in mutum ya zo can an yi katangar nan an yi katangar, ba za ka san ina ne saitin kabarin ba. An katange gurin, bayan an yi rawun ɗinsa kuma aka zo aka katange gurin rawun ɗin yadda ba za ka san ina ne ma saitin kabarin ba, domin dai kada a toshe kafar da za a je a jawo ɓarna a addinin musulunci. Da haka ɓarnar da Take faruwa ko yanzu ai ba kaɗan bace, tunda yanzu kaga masu ziyara akwai wanda za su ziyara saboda su yi wa mutanen kabarin addu'a, akwai kuma wanda zai je ziyara kabarin kuma roƙa ya je yi. Eh? Ko babu? Ko wanda suke zuwa kabarin don neman tabarruki, don neman wani abu a gurinsu. Akwai kuma wanda suke zuwa makabarta don su yi wa mutanen ciki addu'a. Su waye suka fi?
Masu zuwa don su yi addu'a.
Yauwa.
Ba don mutum ya je nemo ba.
To har nasara ma, tunda ita aka ce Yahudawa ko? Sai aka ce to ai nasara tunda an ce anbiya, ai nasara su ba su da annabi in ba annabi Isa ba. To tunda lafazin hadisin ya zo akan kanu yattakiduna qubur anbiya'ihim wa salihihim, kaga hadda nasara ma kenan ko? Walahuma min hadisi Aisha kanu idza mata fihim ar-rajulu salih, idan mutumin kirki ya mutu a cikin su, kaga nasara kenan ko? Banau ala qabrihi masjida, sai su gina masallaci akan kabarinsa. Wa fihi ulaika shirarul khalqi. To wa'annan fa su ne mafi sharrin halitta a wurin Ubangiji. Na haka ba su da daraja, ba su da kima a wurin Ubangiji. Wa nabi Hurairah radiyallahu anhu qala ba'atha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam khaylan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika wata bataliya. Ayari kenan ko? Ya tura su saboda an ce akwai wani mutum hatsabibi, yana da barna da yawa, kuma ɗan dangi ne, yana da barna da yawa, kuma yana kakkashewa musulmi, yana kashe musulmi da yawa, ya kashe musulmai da yawa shi wannan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aje a bulafinsa. Sahabbai suna zuwa suna bulafin suka kama shi. Ya yi ta'adi fa. Faja'at bi rajulin, wannan bataliya suka kamo wannan mutumin, ana ce masa Sumama. Ai mun yi shi a can baya ne ko? Sumama. To shi Sumama ibn Uthalin hatsabibi ne. Suka kamo shi, suka kawo shi Madina. Wannan shine wanda ya sha jinin musulmi. Faraba, kafiri ne ba. Faraba duhu, aka ɗaure shi bisariyati, irin wannan ya suna wannan abar ta masallacin nan, ginshiki ko wacila, wane ne sunanta na ainihi? Wacila ai tokara ce, wannan ko ado ne, ginhiki ko dirka? Na? Don ya ƙara ƙarfi aka yi masa ko? Dirka kenan ko? To sai aka samu wannan abar, kaga an shigo masallaci da arni, aka duba wannan dirka ɗin ko? Sai aka ɗaure shi. Kafiri ne ba, ya halatta kafiri ya shigo masallaci? Eh?
Inda an yi gode yau.
Tunda an yi gode yi, ya halatta tunda an yi gode yi?
A wancan lokacin an yi.
Kaji ya halatta tunda an yi gode yi. Min sawarin masjidi, daga cikin dirkokin da suke masallacin haka ɗaure a ɗaya. To annabi ba shi ya ce a shigo da shi ba, amma an shigo da shi. Amma da ya zo bai kore shi ba. Ya zama hadisi ko bai zama hadisi?
Ya zama hujja ko bai zama hujja? Kaga taqrir ko qarrara, qarrara ko yana zuwa ya bashi. Sai ya ce ma indaka ya Sumama, ya ce me yake faruwa ne, me matsalarka? Ya ce in ka kashe, ka kashe wanda dama na sha jinin, taqtul zadaman, ka kashe wanda ya riga ya sha jini, na kashe muku mutane da yawa. In kuma ka banni baka kashe ni ba, to ka bar mutumin da ya san alheri. In ka ƙyale ni to in kai mun alkhairi to kai wa wanda isan alheri alheri, baka yi wa butuli ba.
Siyasa ce.
Eh?
Ya yi da siyasa dan a bashi.
Ya shigo da siyasa. Sai annabi ya rabu da shi. Sahabbai wannan ya kawo masa dan abinci, wannan ya kawo masa kaza, wannan ya kawo, yana nan a daure. Wahe gari ma annabi zai tambaye shi bai ga ba, har sai da aka wajen kwana 3 yana masallaci. Ya zo ya ga annabi sallallahu alaihi bayan ya daure, saboda ya san mutum ne ya tsabibi. Mai wa in ya musulunta to kuma zai wa addinin musulunci aiki. Tunda ba tsoron kowa yake ji ba, dan duniya ne. Saboda haka sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sake shi ya tafi sa. Kawai aka sake shi har ya tafi, ya hau dokinsa ya ga dalle an bashi ne tafi. Ya ta abuje ya gaba wanda ya ce masa ƙara. Ya ce wannan da gaske suke sun sake ni. Ya hau dokin ya kama hanya ya fita daga Madina, ya ji ba wanda ibi shi. Ya ce wannan da gaske suke saki na suka yi. Shi ne sai ya dawo ya ce shi musulunta zai. Annabi ya ce a je ya yi wanka, ya je ya wanka ya dawo ya kalma shahada. Ya ce to ya Rasulullah, daga yau zan fara aiki na nema. Ya ce zan koma gida, dama mutanen Makka ba noma suke ba, mu ne manoman da muke kai musu alkama. To ina zuwa gida zan hana a kai alkaman nan, dai in kai kace a kai.
An fara aiki.
Kuma yana zuwa ya ce da Bani Hanifa ɗin, ya yi musu bayani, ya musu bayani, ya ce to shi fa ya musulunta, kowa ma ya musulunta. To da yake hatsabibi ne, kowa ya musulunta, duk suka musulunta. Kuma aka ce an sanya takunkumin tattalin arziki ga mutanen Makka, an rufe boda. Akai ya rufe boda. Sai da suka taso suka samu annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce Allah ya ce masa ya haƙuri ya buɗe boda. Sannan ya yi haƙuri ya buɗe boda. Ka gani? To wani zai irin wa'annan mutanen su ma da ranar su. Akwai wani ɗan ƙwaya ne, sai ya zo ba na ƙyamata, sai ya zo na bashi wani abu, sai ya zo na bashi wani abu, bashi abinci, har tufa na bashi. Heran nan ya zo, ya zo yana haki, na ce masa me ya faru? Sai ce wani ne na je na zagin ka, ni kuma ba za a zage ka a gaban a gaba, ba za a zage ka a gabana ba. Na daddake, na ce a'a. Ce a'a, ba haka ake ba, ni ba a tare min faɗa. In ka ce za ka tare min faɗa za ka samu matsala. Karka kawai ni ina ba da abin da nake baka, ina baka ne dan ka samu, dan in ja ka jiki wata ran ka zo makaranta ka karatu, amma ba ina baka ba ne dan ka zama dan banga, ka mai zama min dan bangar wani abu. Ni ina yin maka, ina jan ka a jiki ne dan in same ka a ce ka tuba ka daina. Ya ce alhadis, kaga kenan dogon hadisi kenan ko? To yanzu kenan Ya halatta kafiri ya shiga masallaci yanzu, ko an soke wannan hadisi? A hadisin da Abu Dawuda ya rawaito ma, ai Yahudawa sun taɓa zuwa sun samu Annabi sallallahu alaihi a masallaci, suka tambaye shi. Tambayoyin da suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka zo suka tadda shi a masallaci. Menene abincin farko da 'yan aljanna za su ci? Me yasa ake aihuwa ɗa namiji? Ita ce tambayar ba. Kamar tambayar da aka yi wa Hehu Jaha, ko? Hehu Jaha yana daga gida, an ce ga shugaban Kiristoci ya zo zai muƙabala da shi. Shugabannin Kiristoci suka zo suka yanyame gurin, suka taru. Mutane suka zo suka taru, aka ce a kira Hehu Jaha. Da faston nan ya tashi, bai tambaye tambaya akan shika-shikan abin nan ba ko addini ba. Ya ce ina ne, ya tashi ya ce masa, "Shehu, ina ne tsakiyar duniya?" Shi fasto so yake shehu ya ce Maka, shi kuma ya ce a'a ne, Falasɗini ne, Kudus ne. Kaga ai jaye aka. Sai shehu ya ce masa, dama shi yana da jakinsa ya ɗaure shi a can. Ya ce ina ne tsakiyar duniya? Ya ce kaga kafar jakin nan na ta baya, a daidai nan a inda ya ɗora ta nan ne tsakiyar duniya. Ya ce, sai fasto ya ce masa, wa ya sanar da kai? Ya ce in ka yi musu katako. Eh, musu kake katako daga can. Eh, katako daga can, in ka yi ƙarya, in na yi ƙarya ka ƙaryata ne. Katako daga bangon duniya ka zo nan, za ka ga tsakiya ke. Kaga ya gama da yi ko? Kuma ya ce masa adadin taurari ba. Adadin taurari, ya ce kaga jelar jakin nan nawa? Ya ce to adadin ta adadin taurari. Sai ce waye zai tabbatar mana da aka? Ya ce kirgo taurarin ka ƙirga jelar. Kaga abin da ba zai yi wa kenan. Su da masu tambayarsa sun fi akan abin da yake na ƙure, ba wai na addini ba. Eh, ba dan su ƙara ba, tambaya ce ta ƙure ba ta addini. Shi ma Annabi sallallahu alaihi sai ya ce musu, ai shi kuma kaga ai ba zai faɗa ba sai da wahayi. Ba ya ci faɗi ba ne irin na Yahuda ko? To amma yanzu a matsayinka na malami, ina kai ya za a tambaye ka ina ne tsakiyar duniya? Eh? Kai baka dai ba kuma baka auno ba. Sai suka ce menene abinci na farko da yan aljanna za su ce? Ai bijimi za a yanka musu su ci, da kuma a hantar kifi. Suka ce gaskiya ne. Ce to kuma me yasa ake aihuwa ɗa namiji? Ya ce ai shi maniyin mace siriri ne, tsinkakke ne, namiji mai kauri ne. Idan aka ce a mahaifa maniyin mace ya hauro, ya rinjayi, ya haure na namiji, sai Allah ya sa a yi haifi mace da izinin Allah. In na namiji ne ya rinjaye na matar, sai a haifi namiji da izinin Allah. Kuma suka ce to me yasa? Ok, su ba su suka tambayi wannan ba. Wannan kuma Annabi sallallahu alaihi ne yake gaya wa Ummu Salama cewa ai sha'awa ita ce kuma take sa wani yaron ya yi kama da wanda sha'awarsa ta farin jaye a wannan saduwa.
In sha'awar namijin ce ta furin jaye, sai ga an haifi yaron ya yi kama da ubansa. Mun gane ko? To idan aka ɗauka cewa wannan hadisin Annabi sallallahu ya bar kafiri ya zauna a masallaci, to shin wannan hadisin ya ci karo da ayar da take cewa fala taqrabul masjid al-haram ba'da amihim hadha, ay fala yaqrabul masjid al-haram ko ba'da amihim hadha?
إنما المشركون نجس.
Fala yaqrabu masjid al-haram, kada su kusanci masallacin harami. To iya masjid al-haram ake nufi, sauran masallatai ba?
Ya aka keɓance shi ake nufi.
Ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifina. To malama suka ce idan gyara aka kira shi zo ya gyara zai yi, ko ba ka ba ne? A ce wayannan murafin, wayannan tagogin arne ne yake gyara, aka kira shi ya gyara, ai ba laifi ko? Amma shi ma in ba wannan gyaran ba, me zai kawo shi?
Shi ɗin ma wancan ɗin ai ba zama ya zo ba, shi ma Laifin ne kawai.
Shi ma ba zama ya zo ba. Har Imam Bukhari ya ce babun dukulul mushrikil masjid, babun mushriki shiga masallaci. Sai kawo hadisin da wani mutum ya zo yake cewa, ya zo ya ce Muhammadu nake nema sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce gashi nan. Sai ya ce ina haɗa ka da Allah, Allah ne wani mutum ɗan aikenka ya zo ya ce wai Allah ne ya aiko ka, tsakaninka da Allah, Allah ne ya aiko ka. Ya ce ƙwarai kuwa. Ai annabi ya yi haƙuri. Eh, tsakaninka da Allah, Allah ne ya aiko ka. Ya ce Allah ne ya aiko ni. Ce tsakaninka da Allah, Allah ne ya ce mai sallah. Ya ce Allah ne ya ce ai. To kaga kafin ya musulunta yake wannan tambayar, bayan ya kaga daga baya kuma ya musulunta, kaga ya shigo masallaci ya yi tambaya ko? Amma kuma musulunta ya zo. Kamar yanzu misali idan kafiri zai musulunta, bai musulunta ba, ya ce zai shigo masallaci a nan gaban mai musulunta, cara ce ya musulunta zai shigo masallaci? Zai shigo nan, za mu ba shi kalmar shahada, ya kalmar shahada ko? Kaga shigowarsa ba haramun ba ne kenan. Haka ne ko? وعن ابن عمر رضي الله عنه مر بحسان ينشد في المسجد. Ya wuce ta wajen Hassan yana rera baiti a masallaci. To ga wata kuma mas'alar kuma ko?
Nan an cewa anhu ne.
Eh, wa anhu ba anna Ibn Umar marra, anna Umar kai, anna Umar marra bi Hassanin yunshidu fil masjidi. Ya wuce ta Hassan bin Sabit. Suna daga cikin, yana daga cikin wanda yake ba wa Annabi sallallahu kariya a wajen baitocin da kafirai suka yi masa na waƙi. In suka shiryo mar zambo, sai kuma shi kuma ya mayar. Ya ce hajauta Muhammadin fa'ajabtu anhu. Muslim ya kawo shi a cikin littafinsa. Wa inda Allah fi dhakal jaza hajauta Muhammadan barran taqiyan. Yace Rasulullahi shimatuhu alwafa. Yace wa inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammadin minkum wiqa. To wajen baiti nawa ne Muslim ya kawo shi a cikin littafinsa, amma akwai ruwayoyin da za ka ga wasu abubuwa sun cancanza a ciki. To shi na daga cikin manya-manyan da suke har Annabi sallallahu yana cewa kai shi kansa Jibril ma yana tare da kai.
Ba shi ne za ka ji mai wa Shata waƙa yana cewa wai ɗan uwan ƙanin Sasana, wai Hassana fa yake so ya ce. Wai ƙanin Sasana. To ai ka san karatun in aka ɗora ma abu, in dai ba nazari kake ba, to za ka manta ko kuma ka canza. Shi sa za ka ga akasari irin masu yin addu'a nan da za a ce ku ci ko addu'a, to mutum ya je an koya mar, ba a allo aka koya mar ba, ba a littafi aka koya mar ba, bai san baki ba, ya je an ɗora mar ya ci ko addu'a ɗin aka ɗora mar ya nanata ya iya, tun da ya iya shi kenan. Da haka in wani ya daɗe bai, in wani ta daɗe da hadda cewa ya ga ya kwakwaɓa ta. Yanzu ka je aka ce mana ci ko da addu'a, kuma ya ga ya gyara zama ana bubbuɗawa, sai ka ga ya kwaɓo ta. Shi kuma a gurinsa ba kwaɓar yake ba. To saboda ba nazari yake ba, kaga ya canza. To amma yana daga cikin wanda suka zuzzuga mutane akan maganar Aisha. Mana wanda suka yi bayani akan ifki ɗin nan ko suna daga ciki. Ai akwai lokacin ma da ya zo yake mata waƙa ya ce hasanun razanun la tuzannu bi ribati, ya ce wa tusbihu garsa min luhumil gawafili. Sai ta ce masa lakin naka lasta kazalika. Ya zo ne mata waƙa katangaggiyar mace, ba za a zaci, babu wani zato da ake mata. Ita ce ai kuma kai kuma ka yi zaton. Ya ba rami mai karami. To da shi da Hamnatu bint Jahshin da kuma Hassan bin Sabit din da kuma wannan shi Abdullahi bin Ubayy, duk suna daga cikin wanda suka saba ki a cikin wannan ifki din. To ya wuce Hassan din yana rera baitoci waƙe, ba waƙa ba ko? A masallaci ai waƙe daban ko? Waƙa daban. Kaga waƙe ai babu rerawa, amma kaga mu a masallacin mu duk da limamin garinmu ya ja ya take ya kawar da wannan abu da yake shi ma abin nan ne, jagora ne wajen sunna, wajen ɗabbaka sunna. Da a masallacin suke zuwa haka ji an ce da ɗan ƙwairan annabi har da shatan ma'aiki. Da a masallaci mu daga gida muke jiyo su, sai ga ɗan ƙwairan annabi ne zai zo ya cahe, ya zo a yi cahiyar ga mamalin annabi, su zo su ta yin wannan hirma a masallaci. To daga baya kuma ya zo ya ce ba za a ƙara yi ba. Yake na aka daina wannan masallaci, ai ba gurin da gwalgwalo ba ne ko? To wannan waƙe irin haka a dinga yin, a dinga ɗan karantowa haka baitoci ba laifi. To amma falahaza ilai, sai Umar ya harare. In ka ce lahaza, to ka kalli mutum ta wutsiyar idanu. Ka san ai akwai kallon da mutum za ka yi mara ya san cewa wani abu kake hana
Kamar lamzu kenan.
Eh, kaga harara mu yanzu ya za Eh, in ka kalli mutum da wutsiyar idanunka, ai ya san me kake nufi.
Kifce kenan. Kar masa yar duniya da
Eh, magana da ido ba. To sai Umar ya harare shi, ya kalle shi, to ya san kallon nan ba na Ba na daɗi ba ne.
Ba na daɗi bane. Na ɓacin rai ne.
Ya ɓaci rai. Na haka sai ice faƙala ya fasu. Bai mar magana ba, amma ya idansa ya nuna masa fa ba kallon lami lafiya ba ne. Ƙala ya ce kuntu unshidu, kad kuntu unshidu fihi, ai ina rerawa, ina rera waƙe na a masallacin. Wa fihi man huwa khairun minka, a cikin masallacin akwai wanda fi ka daraja, kuma na rera.
Ana a gaban annabi kenan.
Kuma kaga gaba annabi kenan yake ne.
A cikin waƙen yau.
Eh, ina waƙe na kuma annabi yana nan ya fi ka daraja, bai hana ni ba sai kai.
Na'am. Ana kamar yana so ya ce masa ka daina min kallon banza, wannan wajen a gaban annabi ma na.
Yawwa, sai a kake mun gani gani.
Bayan a gaban Annabi ma na yi, ba gaban ka ba.
Wanda ya fi ka alheri.
Wanda ya fi ka daraja.
Na'am.
To amma rera waƙa a masallaci bai halatta ba, bare kuma wanda suke hadda bandiri ma suke bugawa, kuma su ce addini ne kuma a masallaci. To ya shigo ciki, ya shigo ciki ka sa wayarka a kiɗa, a kira ka ta kaɗa. An yi waƙa a masallaci ko ba yi ba? An yi cahiya? Gurin cahiya ne? To me yasa ake musulmi tunda ya san cewa yana da lokaci 5 da yake tsintar kansa a masallaci, yau za ka sanya ringiton ɗinka ya zama kiɗa ce? Kiɗan ma wata ganga ce wadda nasara, wadda ba yaranka ba ne, ko ba haka ba ne? Ringiton ɗin ma, ka gani yanzu ni tun da na yi fara yin waya ni ban san wani ringiton ba, sai dai in sa ta a wannan girgizar ko? In ta yi wannan girgizar shi kenan ɗauka. In ban gani ba, in biyo baya. Amma yanzu wani kwanakin baya da muke sallah a masallaci, shi bai sallar ba, mu bai bari mun yi ba. Shi kuma wancan da yake mai naci ne ya kira shi ya fi sau 5. Ya kira shi ta yi disko, ta yi disko, ya kai hannu ya kai. Ya kira shi ta yi disko, ta yi disko, ya kai hannu ya kai. Shi bai tsaya ya nutsu ba. Kaga inda a Ibrahim take, shikenan ya ta kiransa ba ruwansa. To kai ka zo ibada an hana ka sakar. Saboda za ka dinga tunanin ai mutane suna ganin baka kyauta ba ko? Yana daga cikin wanda suka yi doguwar rayuwa, suka daɗe a duniya, an ce shekararsa 120. Irin su Hakimu bin Hizam, su ma sun yi ma shekararsa 120. Ya yi 60 kafin ya musulunta, bayan ya musulunta, ya yi 60 kafin zuwan musulunci, bayan zuwan musulunci ma ya ƙara wata 60 ɗin. 120 kenan. 120 yanzu ai ta yi yawa ko? Ko ta yi kaɗan? Eh? In dai ba gata ne da kai ba yanzu kai shekara 120 ne. Ko mun gata ma, me za ka ci ka ji daɗi ne?
Babu daga 80 ma wallahi ka rasa ma jin daɗin rayuwa.
Akwai wani dattijo da muke abin nan, muka ci abinci da shi wata rana. To, da ya ci abincin ya ji bakinsa bai ɗauka ba. Ya ce a ƙara, a samo yaji, yake gumbuɗe yajin nan, wai shi bakinsa ya ɗauka. Na ce, "Kaga?" Kaga in ka biya yajin nan, kai bakinka bai ɗauka ba kuma can ciki a je a samu matsala. Eh? Ka gani? In ce bakin nan ba zai ɗauka ba.
Saboda ya riga ya ɗauke.
A ya riga ya ɗauke. Kar kuma ka je ka jangolo wani abun daban kuma. Don haka ita waƙa mai kyansa kyakkyawa ne, kyakkyawa daga cikin waƙa mai kyau ce, mummunansa ma mummuna ne. Haka in waƙa ce ta yabo ko ta wani faɗin alkhairi, to za a iya wannan waƙen a ko'ina. Amma waƙa ta yabon wani, ta irin wani abubuwan da ake ta siyasa ta sauransu, bai kamata a kai ta masallaci ba. An gane ko? Wa anhu radiyallahu anhu qala, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man sami'a rajulan yanshudu dallatan fil masjid. Wanda ya jiyo wani mutum, ya jiyo wani mutum yanshudu, yana cikiyar, yana neman cikiya kenan, shine yanshudu, yana cikiyar Dalata fil masjid, kayansa da ya bata. Ce da Allah wane ne ya ga wata yar akuya mai tauzala a masallaci? Kuma wani mutum ya wata yarinya ta bata, ya zo ya ce, malam, da Allah a kunna lasifika a ce ana neman wata yarinya. Na ce ai ba a ciki a masallaci. Ya ce dan mutum ne ba. Ba ɗan akuya ba ne, ɗan mutum ne. In ce ai in a ƙauye ne kake neman yaro ya ɓata, ai gidan mai anguwa za ka je ko gidan dagaci. Shine kowa in ya tsinci yaro ta zai ci akai gurin yin gidan mai anguwa. Naka can za ka je ka nemi su ciki, amma baka je can ba ka dinga yawon nema. Ba wanda zai iya riƙe ɗa yaro a gidansa ba tare da ya sanar da mai anguwa ba. In ba haka ba ya abu a ciki da shi, ko ba haka ba ne ba? Dole in ka ce ka tsinci yaro sai ka yi cikiya. Wani yaro da aka neme aka rasa kwanaki a garinmu, a yaron tun safe ya baro gida bai ci abinci ba, ya yi kuka ya gaji. Sai wani ya zo a kan da ke ya ɗauko ya kawo shi wurina, sai malam ga ya cikiya. Sai na yaron gaba ɗaya fita daga hayyacinsa. Ai da na ce a kawo masa abinci, yaron fa bai fiye kara uku ba, ba a daɗe da ya yi ba, amma yaron da ana kamar abinci kawai ko ya sa hannunsa biyu ya ciko, ya cusa ɗaya, kuma ya ƙara cusa ɗayan, ce a ci a hankali. Kai daga gani ka san ya daɗe bai ci abinci ba. Hannu baka hannu ƙwarya yake ci, ya cika bakinsa, ya dinga yin kamar bai haɗe ba. Na sa a kawo ruwa ya sha, ya ce ƙoshi. Sannan aka yi ciki ta aka je aka sanar da mai anguwa, kuma aka ciki ta aka sami yara, aka samu ɗan gidan. Kawai ita mace inda yaro ya fita kawai ita shi kenan ta samu sakewa, ta kora shi waje, ita ta samu ta saki, to kuma ta san ina za shi. Falyaqul, kawai ka ce masa la raddaha Allahu alaika, Allah kada ya dawo ma da wannan kayan da ka me kake ciki a abu kaza nake ciki, Allah ya ƙara ɓadda shi.
Daga cikiya?
Eh, yau hukuncin sa kenan, an yanke mar hukunci kawai Allah ya ƙara ɓadda shi, kar ya bayyana. Mece ce illar da ta sa aka ce ba za a yi ciki a masallaci ba? Domin fa innal masajida lam tubna li hadha, ai ba a gina masallaci dan wannan ba. Dan me aka gina masallaci? Dan sallah ko? Da haka da sallah da cikiya da surutu a masallaci duk bai halatta ba. To don haka kenan idan har ba za a yi cikiya a masallaci ba, to kenan ya kamata a ce an nesantar da abubuwa da dama daga yin su a masallaci. Kaga ya kamata a ce irin ɗaurin auren da za a yi a masallaci a yi shi ba tare da ana hayaniya ba. To amma ba ka raba mutane su yi hayaniya ba. Tun wajen 2000, ka san wajejen 2000 ko 99 ko wani dai 90 wani abu, aka ɗan fara yin ɗaurin auren a masallaci. A nan dai mu haka ake ɗan fara yi. To na je wani ɗaurin aure a lokacin wajen 99 ne, 99, eh, shekara 25 kenan. Na maroƙan da suka taho, suka in sun rako mutum yana zuwa ƙofar masallaci sai su koma. To amma yanzu in kai goma sai sun biyo ka. Ba haka ba ne ba?
Na ce da wani maroƙi, na ce kai yanzu in ban da faɗuwar hannu, yanzu kai ka higo masallaci ka roƙi bawan Allah. Ai in ka higo masallaci sai dai ka roƙi ubangijin bayi. Ya ce a'a malam, ku ɗin da ya ku roƙa. Ku kuka san haka, ku kuka san haka malam. Eh, mu dai ku dinga kau da kai. Eh, ku dinga kau da kai. Ka ji ba? Na ce ka zo ɗakin Allah ka roƙi bawan Allah. Ai dai ka roƙi ubangijin bayi, ba bayi ba. Ga ubangijin bayi ka zo ɗakinsa ba za ka roƙe shi ba, sai dai ka roƙi bayin Allah. Shi malam, yau kun kusan haka. In mun fito irin wannan abu ku daina taka mana burki. Ku da ku ƙyale mu, ku mana addu'a.
Allah ya
To akwai kaga hayaniya ce ba a so a yi masallaci kenan ko? To akwai hadisin da yake cewa jannibu subiyanakum masajidakum, ku nesantar da yara ƙanana a masallaci. Suka ce hadisin batil ne, ba shi da asali. To in aka kori yara daga masallaci, to kuma waye wa za a koya sallar kenan? Babu. Da aka ba shi da asali. Ibn Hajar ya ce duk isnadinsa ba shi da tushe. A hadisin ta ce jannibu masajidakum majaninakum wa subyanakum wa rafa'i aswatakum, ce ku nesantar da masu taɓi masallatai da yara ƙanana da kuma ɗaukaka murya a masallaci. To amma nesantar da yara bai inganta ba, amma ɗaga murya a masallaci to bai halatta ba, bai kamata ba. To mu tsaya nan kuka ce ko? Sai mu tahi la tuqamul hudud. Wa anhu radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala idza ra'aytum man yabi'u aw yabta'u fil masjid. Idan kuga mutum yana sayarwa ko yana saya a masallaci, yana sayarwa ko yana saya a masallaci, faqulu lahu la arbaha Allahu tijarataka. Shi wannan abin da za ka gaya masa kenan. Ce he ka ce ai kada Allah ya sa maka albarka a cikin kasuwancin nan naka. Ba kana yi ne don ka samu riba ba, to Allah kar ya saka maka albarka a cikin kasuwancin.
Abin da za a ce.
Kuma a fili za ka faɗa, ya ji da kunnensa.
A kullum zai
Eh. A in yanzu mutanen jahilai ce a wani mata zai ce ma to dan bakin ciki he mu zai ce bakin ciki kake da arzikinsa.
Wani har farfajiyar ko.
Annabi sallallahu alaihi yana masallaci, sai ko ne ta ya ce da Allah wani ne ya ga wani jan raƙumi, wani jan raƙumi mai kaza mai kaza ma ya gani? Sai annabi ya ce ya ka zo, ba za ka same shi ba. Allah ya sa kar ka same shi. An gina masallaci ne akan abin da aka gina shi a kansa, shi ne sallah da zikiri. Za ka zo ka damu mutane da cikiya. Ko kuma yanzu ka zo ka tare malam mutum ana sallah, mutum ya ta ya ce, da Allah jama'a, yanzu kwanakin baya a nan akwai wani mutumi muna yin sallar isha, na gan shi da wani dattijo ne, na gan shi ya tahi ya ce yana neman taimako bayan mun yi sallar isha ne a nan kwanakin baya. To na gan shi a Damuta ma, ko wannan na gan shi mun yi sallah Damuta na gan shi. Eh, to daga can ma wani zai zarce ko ɗan nan ne.
Wannan makaho.
A ba makaho ba ne, yana gani.
Ka gane shi ne, nan duk aljihu
Da ɗan buhunsa. Ba ɗan nan garin ba ne ko?
Kuma wannan makahon ya kullum abu ɗaya yake faɗa. Ta ga ce bahi, bahi da na cin yau an bahi.
A mai gemun nan yana zuwa nan?
Yana zuwa. Wurin da yake karɓar abinci ma.
Ai wannan har dutse yake zuwa. Ai har dutse yake zuwa, mu ma haka yake yi.
Wurin da yake karɓar abinci.
Sallolin ma mu kala biyu yake a nan gari. In aka yi sallar azahar ƙarfe 1 a masallaci na, in yi cuwa sai gama.
Sai tafi can ma.
Sai tafi can kuma ƙarfe 2. Kaga azahar ɗin dobul yake yi.
Nan ma Juma'a dole. Wallahi wai ce wurin da yake karɓar bahi ma ana nan ana ba su kuɗi da yawa, yanzu ku tuna kuɗin gero wajen na kwana 3 ake bi na wajen naira 6,000 da wani abu.
Kwano kwano yake ci? Ba ya da mace ba. Mutumin irin yawon nan irin ya yi tafiyan nan ne ya daɗe bai dawo gida ba, sai daga baya dawo. Ba ya da ƴarsa guda ɗaya ce, amma dai kullum kan abin da zai faɗa kenan. To tun mutane suna, akwai lokacin da aka ba da kuɗin Buhari, irin wannan kuɗin da ake bayarwa, ya je ya karɓo a aljihunsa, yana karɓa ya ce da ɗan acaɓa ya kawo shi masallaci na. Muna, ana sauƙe shi kuma akwai wanda shi kuma suka karɓa tare da shi. Ya ce, "Malam, kaga wannan mutumin fa, kuɗin fa ya karɓa yanzu fa. Gahi 10,000 a aljihunsa ko 20,000 aka bayar ko dubu na, gahi kuɗin a jibge a aljihunsa, kuma ma ya taho bara." Yana tahi ko ileman da ya ko ya ce, "Jama'a, ‘yan uwa musulmi, ya yi yau hi kwanansa kwana ne 2 bai ci abinci ba. Eh, ba a girka abinci a gidana ba. Eh, ba a girka ba." Ka ji ba ga kuɗin aljihunsa ba. To Allah ya samu dace, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Na'am.
Malam, wancan maganar da aka yi ta gina kabari ko kuma gina masallaci a kan kabarin annabawa.
Na'am.
Zai iya shafar sanya hotuna a cikin masallaci, shi ma ba da kyau.
Dama bai da kyau. Hotuna a masallaci ina, to gurin sallah ina kai ina sa hotuna a masallaci, abin da zai ɗauki hankalin mutane. Lokacin da aka yi masallaci na sai da injiniyan ya ce za a zo a yi wani, a yi rubuce-rubuce, a rubuta su wane ne, a rubuta su wane ne, a yi irin wannan adan. Na ce a fante mana masallacin mu ibada zabi. A yi ne, yau za ka zo ka dinga masallaci kwalliya. A raya shi da ibada ba a raya shi da kyale-kyale ba. Duk abin da zai ɗauki hankalin masallata ba za a sa shi a ciki.
Sunan wanda aka ɗaure a masallaci?
Sumamata sunansa bin Uthal. Sumama.
Sumama.
Wani masallaci a nan garin yamman nan. Mun shiga masallaci mun tashi daga aiki za mu sallah, muna shiga ga wani ƙulla-ƙulla idan na bango a jikin agogo.
Kuma ya kuka yi?
Kauce muka daga sun
Allah ya raba asiri. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.